Kaga ashe aqidar musulmi shine duk wani wanda ka san yana batar da bayan Allah, wallahi sai ya zama makiyinka. Ba yadda za a yi waɗannan bayan Allah da suka shigo cikin musulmi suka cuci al'umma, suka ha'inci Allah, suka ha'inci manzon Allah, suka ha'inci addini, suka shigo bayin Allah suna son Allah da manzansu, suka haɗu da turawan mulkin mallaka, aka yi amfani da mulki, aka yi amfani da sarautar gargajiya da gwamnati da abubuwa da dukiya da komi, aka kaskantar da addinin musulunci da masu bin addinin musulunci, aka girmama 'yan bidi'a, aka ɗaga su, aka tallaba su, aka ba su fawa da ba su, aka ba su dama su haɗu ƙarya inda suke ga dama, a su je inda suka dama su yi ƙarya su. A lokacin ma aka hana kai mai gaskiya ka faɗa, in ka faɗa za a kama ka, za a rihe ka, za a kashe su ka. Aka ba su izini duk wanda ba ku so ku faɗe shi. Ko ba ba zaman ƙasa haka a Nijar, a nan Nijar, wanda duk ba kwa so ku gwada mana shi, ga gwamnati ta tari 'yan sanda, ba wani aiki suke ba, kawai kama bayan Allah, addini kawai. Littattafan musulunci wannan aka yi ta kamawa, aka yi ta kwacewa. In ka zo filin jirgin saman Yamai, duwan da sauran jami'an tsaro suna zamne, daga an zo aka buɗe a littattafai ne sai a zuba su kwandon shara. Kar ka kawo wata aƙida sai irin tasu wadda Faransa ta zo ta ajiye a Senegal, ta ajiye a wannan yadda ta yi depot ɗinta na mulkin mallaka a Dakar da Senegal, ta ɗauko ɗiyan banza daga Senegal ta shigo da su da aka lalata Afirka. To haka ta taho da addinin ƙarya, kuma sunan son annabi ne, a yi masu wa annabi ne, suna ta tiƙa waƙa da rawa, suka ce su ne waliye, suka canza addinin annabi Muhammad da suka shigo da ƙarya. Turawan mulkin mallaka suka ɗaure musu gindi. Kai wannan Nijar ɗin mata daga cikin a duniya wurin da ya kowa ruwa a ƙasa. A duniya Nijar tana daga cikin wurare da suka fi kowa ruwan ƙasa. Yadda ake da teku na Atlantic, haka kuma Nijar take da teku a cikin ƙasa. Ina ne ya ba Nijar wannan gudunmawar ruwan mai yawa ta shiga cikin tazarce duniya? Yankin Damargu ne. Wannan dai ƙasar da magarin da ake cewa bata da ruwa, to ita ɗin kuma ta fi kowa yawan ruwa a duniya. Wanda suke cewa ba ruwa ɗin da 'yan siyasa ne da maƙaryata da azzalumai da macuta da masu san a ɗauke kafital a kai wani wuri, wurin yaransu don su cimma gurinsu. Ka a ajiye kafital wurin wayayyu inda in an barta bature ba zai iya mallakar wurin ba, saboda akwai abokan gaba shi da rigimar shi. Amma can akwai gidadawa wanda sun ba da kai. Sai ce babu ruwa. Yana magana indifenda ne da mutane suka karɓi inda ya ce kai ko da kabar talakawanka a cikin yunwa da zaman bukka, daga maula sai yawon sadaka, da an gane su dole a zage ka, ka tuna har yanzu suna sarka. Sai ce ya kamata ka ɗaukaka hannunka, ka saka a cikin aljihunka, ka ciro da kuɗaɗe mai tsoka don yin aiki ga talakanka. In kai haka ba maka ba mai ce maka cin kaski, mai zalunci ya shige ɗaki. A nan ne muka san fasarar cin kaski. Ashe shi wanda zai rungumi kuɗin jama'a ya shiga ɗaki.
Shi ne can gaske.
Lokaci yayi. Allah ta'ala ya gafarta mana.